To masu sauraron mu, kamar kullum yau ma muna ɗauke da sabon wani rahoto kan tafiyar nan da jarumi Abale zuwa jam'iyyar nan ta NNPP, wadda ake yi wa laƙabi da mai kayan daɗi. Jarumin Daddy Hikima, wanda aka fi sani da Abale a shirin nan mai dogon zango na A Duniya da Labarina, ya tafi jam'iyyar ta Kwankwaso wadda aka fi sani da NNPP, inda ya baro jam'iyyar tasu ta ADP wadda ake yi wa laƙabi da mai littafi. Biyo bayan wasu 'yan shawarwari da wasu matsaloli da ya samu, kuma ya samu shawarwari daga bakin al'umma daban-daban. Wannan jarumi na Kannywood ya shiga wannan tafiya ta Kwankwaso ne, inda aka fito rally na jiya da shi, aka fito kamfen ɗin jihar Kano da shi jiya. Za mu kawo muku cikakken bidiyon nan ba da daɗewa ba. To masu sauraron mu, in dai har wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, da ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun rahotannin mu da zarar mun ɗora. To ku ci gaba da biyo mu a wannan tasha tamu, inda za mu kawo muku cikakken bidiyon yadda wannan rally ya kasance, wanda Dr. Musa Rabi'u Musa Kwankwaso shine yake gabatar da wannan rally da ya yi a kamfen ɗinsa na jiya a Kano. Kamar duk kowace shekara dama, in dai Dr. Rabi'u Musa Kwankwason zai gabatar da kamfen ɗinsa na Kano, yana gabatar da shi ne a ƙarshen kamfen ɗinsa da yake gabatarwa a kowace jiha. To masu sauraron mu, kasance da mu a wannan tasha tamu kamar kullum yadda muke kawo muku ingantattun rahotanni. Mun gode da sauraron wannan tasha tamu. Yanzu rahoton namu zai ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. To masu sauraron mu, an yaba wa wannan jarumi, sannan kuma wannan mawaƙin nan shahararren ɗan siyasa Tijjani Gandu ya zo shi ma ya yi martani kan dawowar wannan jarumi. Shi ma Alan Waƙa ba a bar shi a baya ba, inda shi ma ya zo yi wannan martani akan wannan bawan Allah. To masu sauraron mu, waɗannan mawaƙa biyu sun taimaka wajen kawo jam'iyyar NNPP ta haɗe zuwa wannan mataki. To masu sauraron mu, ku ci gaba da biyo mu a wannan tasha tamu domin kawo muku ingantattun rahotanni. Tijjani Gandu da shi da Alan Waƙa sun waƙe wannan jam'iyya ta NNPP mai kayan daɗi, inda har suka kawo ta zuwa wannan mataki da take a yanzu, inda ake tunanin za ta iya cin zaɓe da za a gabatar a gobe. To masu sauraron mu, mun gode.